Duniyar rubutu aka fi sani da Ummu Intisar. An haife ni a cikin jihar Sokoto a wata unguwa da ake cewa Diplomat Area, masallacin Alhazai, wadda take cikin ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu. Na yi karatu na tun daga firamare har zuwa yanzu da na kammala kwalejin horas da malamai ta Shehu Shagari da take nan cikin jihar Sokoto, wanda yanzu muna zaman jiran sakamako ne insha Allah. Ƙasa kamar daga sama, amma tun can dama ni ina son rubutu tun ina ƙarama. Ina da sha'awar rubuce-rubuce. To sai daga baya kuma sai na fara rubutun online. Dogayen labarai na za su kai kamar guda takwas. Guda shida daman suna kasuwa, guda biyu kuma suna hanyar fitowa. Yanzu haka insha Allah. Akan matsalolin zamantakewa na cikin gida da matsalolin tsaro, irin dai matsalolin da suke damun al'umma. Sosai na samu nasarori a ɓangaren rubutu. Ina shiga gasanni. Akwai wata gasa da wata ƙungiya ta Online Tambari Writers Association suka saka ta lokacin na yi nasarar yin ta uku da wani labari na mai suna Tsaka Mai Wuya. Sannan na zo na shiga gasar BBC a shekarar 2021, inda labari na yi nasarar fitowa cikin guda 25 da aka tace a zagayen farko. Sannan na shiga gasanni da dama. Akwai wadda ake kan tantancewa ta Ɗangiwa Literary. Na shigo cikin guda 13 da za a karrama insha Allah nan gaba. Sannan nasarori an samu sosai da sosai. Sosai akwai ƙalubale. Na fuskanci ƙalubale ta ɓangaren ƙawaye. Haka suna yawan cewa ai rubutu ƙarya ne da waye da waye. Wasu ma kai tsaye suke cewa ai marubuta 'yan wuta ne da sauransu. Saboda ai ƙarya muke rubutawa wani da wani. Ni kuma abun bai dame ni ba saboda na san faɗakarwa nake yi. Duk da a gidanmu an sani, lokacin mahaifina ne bai sani ba, amma yanzu kuma ya sani. Akwai ƙalubale dai da dama. Har yanzu dai ban je ba, amma akwai gasar Ɗangiwa da za a yi insha Allah nan ba da jimawa ba. Duk lokacin da za a yi zan halarci wannan taron insha Allah. Eh to, muna da wata ƙungiya da muke ƙoƙarin ƙirƙirar ta, ko in ce ma mun ƙirƙire ta, amma dai har yanzu ƙungiyar ba ta yi ƙarfi ba. Wata ƙungiya ce mashahuriya Writers Association Sokoto. To wannan ƙungiyar dai har yanzu muna iya ƙoƙarin mu muga mun shigo da mutane waɗanda suke sha'awar rubutu da sauransu. Mun haɗe kan marubutan jihar Sokoto mu zama abu ɗaya. Eh to, shawara ce dai zan ba su, su ci gaba da jajircewa, sannan da Allah in za a yi rubutu a taimaka a yi rubutu mai ma'ana. A jajirce sosai wurin bincike, domin bincike shi shine rubutu gaba ɗaya. Sannan kuma a tsarkake alƙalami. Eh sosai muna siyar da littattafanmu a online haka. Duk da dai ni ma ina yin rubutu na wanda nake siyarwa, amma dai ina yin free ɗin shi ma. Muna siyar da rubutun mu gaskiya a online ta manhajar WhatsApp. To, abin da nake so in gaya musu shine dai shi marubuci yana yin rubutu ne don faɗakarwa, sannan shi ma mutum ne kamar sauran al'umma. Ba wai wani abu ne ya sa muke yin rubutu ba, muna yi ne don mu faɗakar da al'ummarmu. Muna ganin wasu abubuwa da suke faruwa waɗanda ba su yi daidai ba. Sannan kuma mu muna ganin cewa muna da wata dama da za mu iya kawo gyara. Shine dalilin da ya sa muke yin rubutu, ba wai don wani abu ko ɓata tarihi.